Cikakken kunni, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a layya da irin wannan. Wanda aka ji mata ciwo, da an kai hannu wajen ciwon za a ga ta motsa, ba ta so a taba. Manzo Allah ya ce ba a layya da irin wannan. Ina fata an fahimta. Don haka shi mai layya dole ne ya kula da abin da zai ma Allah ya zamo mai kyau ne, ya zamo mai kyau ne, ingantacce. Shi yasa in muka duba a hadisin Bukhari ridwanullahi alaihi, ana ruwaitowa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dhaha bi kabshayn amlahayn aqranayn fadhabahuma. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi layya da mene? Dabba, ya yanka raguna guda biyu ƙosassu, masu ƙaho, watan ingantattu. Don haka kenan ba a san a yi da wanda bai da inganci. Kuma in ka lura, wannan hadisin na Bukhari yana nuna maza la yi da namiji. Sai mu ce to ba a yi da ta mace ce? Ana yi, amma wal afdalu shine namiji. Manzo Allah duk yawanci wanda yayi da wanda ya umarni aka yi, maza aka yanka. Malamai suka ce to me sirrin da yasa aka zaɓi da namiji, rago, rago, rago? Saboda dalili shine naman rago ya fi naman ta mace, tinkiya. Amma in kana neman taushi, to naman tunkiya, amma naman rago ya fi shi abu mai daɗi. Kuma nan zai samu gane shi a shari'a, idan aka zo wajen layya da wajen hadaya, to kowanne akwai abin da ake gabatarwa. A layya a shari'a ana bin menene? Daɗin nama. Shi yasa rago ya fi sa, ya fi sa, ya fi raƙumi. Rago, sannan sai matan shi, sai sa da ƴan uwan shi kamar jajayen nan, sannan sai sa, sannan sai mai, sai raƙumi. Ina fata an bayyanta a wajen mene? Layya. Shi sa mu an zaba mu ta Imam Malik ba a contribution layya. Ba na ce yau Malam Bala kawo, Malam Idris wane ne, ni ma in kawo, mu haɗa mu sai ya mu yanka. A'a, sabanin mazhabobi da hadisin Jabir wanda sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya musu izinin duk mutum bakwai sa iya yanka sa ɗaya. Amma kai kaɗai ba za ka iya yin da layyanka, ka ce ka yi gare ka ga iyalan gidanka gaba ɗaya, kamar yadda ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi layya, ya ce: "Bismillahi wallahu akbar, Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammadin." Manzo Allah haka ya ce, Allah ka karɓa daga bayyacin yayi bismillahi Allahu akbar, sai ce Allah ka karɓa daga Muhammad da kuma zuri'an gidan Annabi Muhammad. Muna fata an fahimta. Duk da akwai wani asar ɗin da yake zuwa yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi layya, ya ce wannan layyan ma daga cikin al'umma na wanda bai samu layyan ba an masa layya. Ina fata an fahimta, an gane? To wannan a shari'a haka ake dubawa. To amma idan muka koma wajen hadaya fa, kaga alayya kusan yau zai wuya ka wuce gida biyar ka ga shiru, ba ɗan abin da za a ɗan yi dubarbaru haka, ko ba ɗan samu wannan ba. Haka shi na da yawo. Amma hadaya wani waje ne kusun da guda inda Allah ya ce nan za a je a kai layya, ko nan za a kai bai. Duk inda ma kuka ga dabban, ku koro ta zuwa nan. Ko likulli ummatin ja'alna man sakan liyadhkuru ismallahi. Ko a kowane dabba da yan kowane al'umma da suke ibadan su an sanya musu. To don haka mu an tsara dabbobin ma sai kun koro ta nan, kun koro ta wajen sasannin Ka'aba da shauransu inda za a yi wannan. A can saboda yawan al'umma aukin nama ake nema. Tun da aukin nama ake nema, wanne za a gabatar? Albudna. Walbudna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair. Kaga a nan shari'a sai gabatar da mene? Raƙumi, irin manya-manyan a turkumamin nan, saboda mai ana neman aukin nama ne, alhazawa na duniya su ci, in an yi amfani da shi a ɗauka a kai ƙasashen musulmi su amfani da shi. Don haka ba a gabatar da rago ba. In ka wuce raƙumi sai mene? Sai sa. In ka wuce shi sannan sai ka dawo waɗannan rago da shauransu.
Ina fatan an fahimta. To Allah ya sa mun dace. Kenan haka nan kuma ina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana wal ajfa, ba a san ka je ka ce ko da lafiyayyen dabba ne amma karmajajje, irin wanda kawai da ganin shi kaga kaman akuyan mayun ko da kai haka kawai kana taɓan bayan shi kaga ka tarkato shi kawai yana lilo. La, Allah yana son in za ku bauta mishi, in za ku ba Allah abu, ku bashi mai kyau, ku kyautata. Wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ku kyautata dan Allah yana son masu kyautata. Inna Allah ma'a alladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Waɗannan guda biyu su ne suke samun ma'iyya ta Allah, masu tsoron Allah da masu kyautatawa. Shi yasa duk abin da za ka yi ka kyautata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana har yanka dabba in za mu yi, manzo Allah ya ce ku kyautata. Wa idza qataltum fa ahsinu al-qitla ko wal yuhidda ahadukum shafarata wal yurih dhabihata. Manzo Allah ya ce har yanka in za ku yi to ku kyautata, kar ku yi yanda dabban zai sha tsananin wahala, kawai ai gaya ma jini na wuce. An gane wannan kenan. Asar na gaba yake cewa haddathni an Malikin an Nafi'in anna Abdullah ibn Umar kana yattaqi min ad-dhahaya wal budni allati lam tusinna wallati naqasa min khalqiha. Wannan asar Imam Yahya ya karbo daga Imam Malik, Malik ya karbo daga babban malamin sa Nafi', Imam Nafi' ya karbo daga Abdullahi dan Umaru, Allah ya kara masa yarda. Sai na Abdullahi dan Umaru kana yattaqi min ad-dhahaya. Sai na Umaru ya kasance, Abdullahi dan Umaru afwan, ya kasance mai yana kulawa, yana zaɓen dabban da zai layya da su, bai ɗaukan gurguwa, kamar yadda bai ɗaukan busasshiya, kamar yadda bai ɗaukan wata mara lafiya, kamar yadda kuma zai bai ɗaukan makauniya ko mai ido ɗaya. A ayyukan zaɓen lafiyayye ne sai yi da wannan. Walbudan haka nan in wajen hadaya ma ko kuma alayyan ne, to ko raƙumi ne bai ɗaukan mai aibu irin wannan. Kaga shi yasa a hikiman shari'a ba a ce ga wanda za ku yi ba, saboda abubuwan da ake layya da su akwai sa, akwai raƙumi, akwai rago, akuya, tinkiya, akwai kuma da akuya wancan. Waɗannan guda huɗu suna daga cikin dabbobin da Allah subhanahu wata'ala ya halasta mana ma iya yin layya da su. Saɓanin wasu shiwaz na mazhabobi wanda suke cewa ko ba da irin wannan. In ka samu wani wanda bai kai wannan ba, can ma dai tafiya ya tafiya, wani ce in ka samu zakara ma ka yi. Daga nan ne kila mutanen mu suka samu cewa shekararren zakara ma a yi. To kana zaune in ka buɗe wannan babin, wani ma zai ce maka tsuntsu ma za a iya yi da shi, ko ya je ya siyo tantaba, ko ba haka ba? To ka gani wannan, wa'annan abubuwan huɗu su ne wanda shari'a ya yarda a yi layya da su, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana. Wa min al-badin allati lam tusinna, ba kuma yi ɗaukan shi in zai yi. Abdullahi dan Umaru, Allah ya kara masa yarda, kun san shi ƙoƙarin shi da bin sunna da dagewan shi, to baya ɗaukan kuma wanda ta cika tsohuwa. An gane tsohuwa ko? Kamar wanda zaka ga ta daɗe ta daɗe a garke, ta zama akwala. A'a, bai layya da irin wannan, yakan zaɓa mai jini a jiki ne. Shi yasa a shari'a an fi son ka yi mai wanda ya shekara ɗaya zai shiga na biyu. An gane? Kamar mu a wajen mazhaban Imam Malik, kusan a mutaakhirun mai askari ne kaɗai yake ganin a iya yi da jaza'a 'yan wata 8, amma galiban almashhur fil mazhab shine wanda ya shekara ɗaya. Kuma in ka duba shauran ga sa'irul mazahib haka za ka samu wannan magana. Ina fata an fahimta. To don haka nan ana fifita wanda ya kasance mai ɗanyen nama a jiki, wato wanda yake da ƙwarinsa sosai. Shi yasa wancan hadisin Bukhari yake gaya mana manzo Allah yayi layya da raƙuna guda biyu wanda suka kasance ƙosassu.
Masu ƙaho, bi ma'ana raguna da ma'anan rago. Ina fata an bayyanta. La wallati naqasa min khalqiha. Haka nan duk wanda ya zama na tana da tawaya a halittanta, kila wata zaka rinka ganin kila tana gani duru-duru. La dan Umar baya layya da irin wannan, yakan zaɓi wanda lafiyayya ce sai. Don haka me wannan shine fi kamata abin da mutane su. Wasu malaman ma sukan ce in ka samu wannan ma, in so samu ne ka samu dabban mai gashi, domin akwai asar ɗin da yake cewa Allah yana baiwa mai layya irin wannan adadin yanayin gashin shi dabba. Ina ba ta fahimta. Shi yasa za ka rinka ganin wani hadisi da yake cewa wanda zai layya ya jinkirta yin aski, ya jinkirta yanke farce da shauransu, saboda menene? Shi ma waɗannan wani hanya ne da Allah yake saka maka da duk kafafen watan jikinka ana baka lada. An gani yawa. Duk da Ummul Mu'minina Aisha, Allah ya kara mata yarda, ita fatawanta ba akan wannan ba ne. Su ma akan sahabbai da kansu an samu sabanin fahimta akan shin wannan manzo Allah yana nufin wanda zai layya kada ya yanke, kada ya aski ne, kada ya wannan. Ba duka sahabbai ba ne suka tafi akan wannan fahimtar. Ummul Mu'minin Aisha tana ganin ba komi mutum din yayi aski ko ya yanke ba. A manzo Allah ya faɗin musu ne, yana faɗakar da su akan wani abu, sai aka ruwaito akan din tunda daidai lokaci yana maganar layya ne. Ina fata an bayyana. To Allah ya sa mu dace. Duk dai wanda ya mutum yayi shi ne, amma mu a mazhaban Imam Malik ba shi daga ciki. Ko kai askin ko ka yanke kumban, duk babu komai. Amma dai in mutum ya ce zai yi ko ba mazhaban Imam Malik ne ba, jaiz, ya halasta, tunda akwai fahimtar magabata kuma mun samu dalili daga hadisi. Ina ba ta an fahimta. Amma kuma kakka ga wanda ya ce ba zai yi ba ka zarge shi. A har a magabatan ma an samu wanda fahimtar siyasa ba da. Na ba ta mun fahimta. Yau to Allah ya samu dace. Qala Malik: wa hadha ahabbu ma sami'tu ilay. Imam Malik, Allah ya kara masa yarda, ya ce wannan shine fiyayyen abin da na ji. Kenan abin da na ji na koya daga malamai na na ƙwarai, an gane cewa dabba da za a yi layya da ita dole ce ta zamo lafiyayya, sannan kuma ta kuɓuta daga cikin waɗannan nau'o'in aibobin wanda muka ambato su yanzu. Na fata mun fahimta. To kaga ma yustafadu da wannan, ma yustafadu min al-bab. Kaga wannan hadisin yana nuna mana kyautatawa. Duk abin da za mu yi mu kyautata, kuma Allah yana son abu mai kyau. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah yana son abu mai tsarki, mai kyau, don haka baya karɓa face sai mai wani. Don haka duk abin da za mu yi mu inganta shi, duk abin da za mu yi mu inganta shi. Rayuwar nan da kuka gan shi gaba ɗaya, duniyan ma in kan lura da ita da kyau, an turo mu ne don a ga wa ya fi inganta aiki. Ko wanda ya fi inganta aiki ya shiga aljanna, wanda bai da inganta aiki kuma ba, Allah ya kiyaye. Ina fata an fahimta. Me yasa Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana a cikin Qur'ani: alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah shi ya halicci mutuwa da rayuwa dan ya jaraba mu ya ga wa ya fi inganta aiki a cikin mu. Kenan inganta aiki wani abu ne ginshiki mai girma a cikin addini. Don haka mu yi ƙoƙari mu rinka ingantawa a dukkan inda muka samu kanmu, a kowane irin nau'i ne na ibada. Da fatan Allah ya sa mun dace. Babi na biyu ya ce babu ma yustahabu min ad-dhahaya. Tunda an hana mu mu yi layya da wancan, to ga kuma wanda an so mu yi da irin waɗannan. Na fata an fahimta. Kaga a nan za ka ga akwai wani uslubi na Imam Malik mai ban sha'awa. Malamai suna cewa a at-takhliya qabla at-tahliya, at-takh bil kha, at-takhliya qabla at-tahliya. Kai istighfari kafin kai salati ga Annabi Muhammad ya bi, saboda istighfari menene? Kankara zunubai ne.
Shi kuma salatin Annabi ba fesa turare ne. An gane? An gane? To an fi son kai ma Allah istighfari sai ka shiga fadan Allah kai tsaye. Ka lura da kyau, an gaya mana masu aibu an wannan, sai kuma aka gaya mana wanda ake so. An gane? An fahimta? Shine nan abinda Imam Malik yake yi mana. Hadisi na gaba yake cewa haddathni na babu ma yustahabbu min ad-dhahaya. Wannan zai mana bayanin babin akan abinda aka so watan mutane mu kasance abubuwan da za mu yi layya da su sun ƙunshi irin waɗannan abubuwan masu alkhairi. An kama ina da matsala. حدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر ضحى مرة بالمدينة. قال نافع: فأمرني أن أشتري له كبشا فحيلا أقرن فأذبحه يوم الأضحى في المصلى الناس. قال نافع: ففعلت، ثم حمل إلى عبد الله بن عمر فحلق رأسه حين ذبح الكبش، وكان مريضا لم يشهد العيد مع الناس. قال نافع: وكان عبد الله يقول: ليس الحلاق الرأس بواجب على من ضحى، وقد فعله ابن عمر. Wannan babi, kamar yadda muka faɗa, zai mana bayani akan abin da an so mutum ya rinka ya yi shi. Kashe, kashe. An so mutum ya rinka yin wannan. Ce Imam Yahya, Ubaidullahi Lafi ya karɓo daga Imam Yahya, Yahya ya karɓo daga Malik, Malik ya karɓo daga Nafi, Nafi ya karɓo daga Abdullahi bin Umar. Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda, dhaha marratan bil Madina. Sun tsaye shi. Dhaha marratan bil Madina. Wani lokaci watan Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya taɓa yin layya a cikin garin Madina. Faƙala Nafi'un, sai almajirinsa Nafi'i ke cewa, fa amarani an ashtari lahu kabshan. Ya ce Abdullahi dan Umar sai ya ni in je in nemo masa rago, kuma ragon gayi nan ma fahilan, namiji ingartacce, ingartaccen rago, in nemo masa irin wannan. Aqrana, wanda ya kasance yana da ƙaho. Kaga sahabbai sun fi layya da mene? Raguna kenan, ba tumakai ba. An gani? Allah. Thumma asbahahu yawm al-adha fi musalla nas. Yace sannan in yanka a filin idi inda ake fita a je ayi. Duk inda kaga magana akan sallan idi, zaka ga fita ake yi a je a samu waje ayi, in ba hali ta darura ba, wanda mutanen da suka kasance da ba su da bayan gari, kuma kila in suka ce za su je bayan garin, kila har rana ta iya faɗawa ma, to su ne kaɗai waɗannan sai a duba shari'a ta duba maslaharsu. Amma wanda suke da bayan gari, babu dalili da za su ce za su yi sallah a unguwanninsu ko a gidajensu ko a ƙofar gidansu ko wani abu, babu shi. Ba a taɓa samuwa daga koyarwar Annabi Muhammad. Na fatan mun fahimta. Don haka dole ne mu kula da wannan. Manzo Allah a musalla yake zuwa. Menene bambancin musalla da masjid? Masjid wajen da aka gina rufaffe, kuma ana yin hamsu salawa, sannan duk abubuwan da ake a masallaci ke buƙata ana gabatar da shi, karatuttuka, ilmantarwa da shauransu. Shi ko wajen da za a zo kawai a yi sallah ne, kowa ya ƙara gaba abin shi, ƙila ma ba a sallan guda biyar, musalla sunan shi. Kamar sa masallacin idi, za ka kawai sallan idi ake yi a wajen, sai in wani abin kuma ya kama, kamar sallan roƙon ruwa ko kuma abin da ya shafi wannan. Ina fata an fahimta. Kaga a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana fita ne ya je wannan musalla din. Qala Nafi, Imamu Nafi ya ce, fa fa'altu, sai na je yanda ya gaya min in sai mishi rago mai kyau da shauransu, sai na je na siya.
Na kuma kai shi wannan musallan sai aka yanka. Thumma humila ila Abdullahi bin Umar. Bayan can an yanka, an ga cewa liman ya yanka, sannan aka yanka, sannan aka ɗauko ragon aka zo mishi da shi wajen Sayyidina Abdullahi dan Umaru. Fa halaka ra'sahu hina zubiha al-kash. Tun da yaji an ce gayi nan an riga liman ya yanka, shi ma an yanka ragon layyansa, sai ya je aski. Kaga yana daga cikin wanda ke da fahimtar wannan hadisin da ke maganar cewa wanda zai layya ya dan jinkirta da yin aski da kuma yanke kumbansa. Na fata an bayyanta. Don haka bayan ya ji an ce an yanka mishi nashi, sai ya je aski. Wa kana maridan lam yashhad al-eid ma'a an-nas. Me yasa haka ya faru? Saboda Allah Abdullahi dan Umar a wannan lokacin yana rashin lafiya, bai ma samu zuwa idi ba tare da al'umma. Na fata an bayyanta. Don haka shi yasa sai yayi wannan ya tura da shi. Kenan rashin zuwa idi ba dalili ba ne da zai sa mene mutum ya ce ba zai iya layya ba. Ko ba an ce ne an raɓuka wa an gwama yin layya, ingancin layya da mene da zuwa idi. La, kowanne ibada ne mai zaman kanshi. Layya Annabi Muhammad ya yi, ya kuma kira a kai. Idi kuma manzo Allah ya yi, bal tun da yake ma sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin misin ɗin sallar idi ba. Manzo Allah bai taɓa barin sallar idi ba, bal sunna ce mu'akkada mai ƙarfin gaske. Shi yasa ba wasu daga cikin a'imma kamar su Imamu Shaukani da su Imamu Abu Hanifa sukan ce sallar idi wajibi ne, amma sau ɗaya a shekara, ko dai ya zama a idin babban sallah ko a idin karama. Suka ce dalili, ba mu taɓa ganin manzon Allah ya barta. Na fata an fahimta. Amma jumhurul a'imma akan cewa a'a, sunna ne amma mai ƙarfi, sunna ce mu'akkada, watan wanda ya bar shi shari'a zai zarge shi. Na fata an fahimta. Ko kuma mu ga mutumin da zai zamo malami ne amma yana wofantar da irin wannan, to zai iya sawa a ƙi karɓan addini a wajensa. Na fata an fahimta. To ya kamata mu kula da irin waɗannan ibadun, kada mu rinka ɗaukan shi ai sunna ne, ai sunna ne. Kaga irin yadda mutane suke fassara addini yanzu. Misali, za ka ga mutum ne yana yin abu, kana magana in ya kuke yin kaza, sai ce maka sallan sunna ne ai. Allah, to sallan sunna ba ta da kaifiya, ba ta da hai'a, ba ta da dawabit, duka tana da shi, tana da shi. Akwai yadda manzon Allah ya yi, sannan akwai sharuɗoɗi, akwai abubuwan da ake so ka yi, akwai wanda ba a so ka yi. Ba mujarradin sunna ba kawai kullum man habba wa dabba. La, sunna maratib ne a wajen fuqaha. Akwai sunna mu'akkada, akwai mujarradin sunna, akwai fada'il, akwai mandub, akwai mustahab. Duk waɗannan nau'o'i ne na sunna, suna lura da bes yaya suka zo sai su ije su a wannan wajen. Na ba ta mun fahimta. To Allah ya ba mu iko. A da kaji dan wa kana maridan lam yashri al-eid ma an-nas, bai samu zuwa sallan idi ba tare da mutane. Qala Nafi'un, Imam Nafi' sai ya ce wa kana Abdullah Ibn Umar yaqul, Abdullahi dan Umar ya kasance yana cewa laysa hilaqur ra's biwajibin ala man dhaha. Kaga shi kanshi shi ma fa haka yi, sai da aka yanka ragon layyansa sannan ya aske kansa. Amma yana gaya ma mutane ba fa wajibi ba ne dan mutum ya yi layya sannan ya aski, ko kuma zai layya ya ce ba zai aski ba sai wani. Misali, kila za ka iya samun wani ya yi askin da bai wuce da sati ɗaya ba sai Allah ya kawo ragon layya. To kada ya kallafa ma kanshi bayan can ya yi layyan kuma ya je ya ce a ƙara ƙanƙara kan kai ka sa ku yi ta gaddama da kai da wanzami yana ai bai kana ai a dai ƙanƙare ai shi ma sunna ne. A'a, laisa bi wajibi. Haka nan kila wani in ya bar gashi a kansa har zuwa ranar sallah zai ciwo saboda zai layya, bai kamata ya bar gashi shi har ya zama ya ciwo. Idan ya zama na shi da ya tara gashi, wani haka yake da gashi ya tara akan shi zai sa shi ciwon kai, wane ne? A'a, wannan ya aske kan shi, ya yanke kumban shi, Allah ya kai mu lokacin ya layyan shi. Ina ba ta an fahimta. Shi sa Abdullahi dan Umar kun ga shi ma yana yi, amma sai da ya ce mana a laysa hilaqur ra's bi wajibin ala man dhaha. Yin aski ba dole ba ne ga wanda zai mene zai layya.
Kenan in ya ce mana haka, kamar yana ce mana eh, kenan jinkirta yin aski da yanke kumba ba dole bane a shari'a. Kun gani? Idan ya ce yin aski, ai kaga sai wanda ya yi layyan sannan zai yi ko? To wannan kamar maganan shi in muka kalle ta, yana ce mana ne ba fa dole bane shi maganan cewa mutum sai ya tara gashin kanshi, sai in Allah ya kai mu lokacin sai ya layyan sannan ya aski. A'a, inda lalura ko wani buƙatuwa ko yana son wani abu, ko kuma a'a, shi fahimtar shi ne, tunda sabbai ma suna da wannan fahimtar wasu daga ciki, sai ya je ya aske shi ya wannan normal. In yi sallah, in yi layyan shi, layyan shi ta yi insha Allah. An fahimta? Wannan shine abin da Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda, ya ce wa amma wa qad fa'alahu Ibn Umar. Na bi muke cewa Abdullahi dan Umar yana yin haka, amma fa ba dole bane. Amma kuma shi Abdullahi dan Umar ma yakan yi aski, amma dai yana so ya nuna.